Suna Aisha Muhammad, na yi primary school ina da secondary school ina duka a nan Dutse, wanda a yanzu haka ina nan Jigawa State Polytechnic ina karantar mass communication. Ba wata sana'a sai karatun da aka mai da hankali a kai. Farko dai a nan gidan da na gidanmu, gidan iyayena, akwai ƙawata wacce muka taso tare da ita. To ta yi aure, a bikin nata a nan muka haɗu da shi wanda na fara aura. Wanda bayan an tafi da amarya an dai gama hidindimun biki, ya dawo ya zo ya samu shi mahaifin wannan ƙawatawa, ya same shi ya nuna mishi kan cewa yana so yana neman aure na, ya samu mahaifina. To kowane abu na rayuwa yana tare da kuskure da kuma daidan shi. To kusan kuskuren da zan ce muka yi da ni da iyayena, ko in ce wani abu dai da aka yi wanda ba daidai ba, shine shi mahaifina ba mazauni ba ne, yana zuwa Nijar yana dawowa. So sai damƙa komai a hannun shi wannan mahaifin ƙawatawa. Kamar abin da ya shafi su bincike, sanin halin mutum, inda yake rayuwa da sana'arsa. Shi mahaifina ya damƙa wannan ne a hannun shi wannan maƙocin namu, wato mahaifin ƙawata. To ni da shi dai muna soyayya, ka san ita soyayya, more especially mu mata, ba ta bari ka ga laifin mutum ko ka wani tsawala bincike gudun kar a raba ka da shi. To a lokacin ni ina tare da shi, ina soyayya da shi, ban wani ƙwarara sai na bincika a kan shi ba, saboda iya gaskiya da ka sani yana faɗa min gaskiya. To bayan mun yi aure ya ce Abuja yake aiki. Na san mutane za su yi tsammanin ko kwaɗayi ko wani don an ce Abuja a yi tunanin ko don kwaɗayin abin duniya ko wani abu ɗaya. A'a wallahi, saboda dama ya faɗa min a yanda ya ce min yana aiki a Afo Mechanic Center. To bai ce min yana da mata ba, ce min yayi shi bai da aure, ya yi aure sun rabu da matar shi, yanzu haka yana da ɗa ɗaya amma ɗan shi yana wurin mahaifiyarsa. Bayan an yi aure, abin da ya faɗa min kan cewa matar shi ba 'yar makaranta ba ce, ba ta da ilimin both side, dama auren gida ne, ba na boko ba na arabi, yana neman dalilin da zai rabu da ita da dai sauransu. To bayan mun yi aure an kai ni, na farko adres ɗin da ya faɗa min ba nan aka kai ni ba. Sana'ar da ya ce yana yi ba ita yake yi ba, tunda ya ce min yana kawo mota ne daga Lagos da dai irin garuruwa na kudu, yana kawowa ya gyara ya siyar. Ashe ba haka ba ne, in fact ma direban taxi ne. Bayan an yi wannan an kai ni inda ya ce min a nan yake rayuwa, Afo Mechanic Center, ba nan ba ne. Wanda suka san Abuja sun san Wasa, Wari Junction, wani wuri ne da 'yan gudun hijira suke zaune, 'yan Maiduguri. Babu wutan NEPA, babu ruwan sha, babu wadataccen haske da dai wani abubuwa wanda a matsayin ka na wanda ka tashi a gari zaka iya rayuwa da su. To bayan an kai ni sai na tarar da ƙarya ta farko, suna tare da matar shi da ɗan shi. Bai rabu da matar shi ba, tana nan. Dan ga ɗaki na gana ta, tunda ɗakuna biyu ne kawai a cikin gidan. To da farko sai na ɗauka a raina a matsayina na musulma wacce kuma ta yi imani da ƙaddara, Allah ya so jarabta ta ne, ya sa ya jarabce ni da shi a matsayin shi ya zo ya aure ni ya yi min ƙarya, ya ga ko Allah ya ga ko da zan yi haƙuri in zauna da shi. So aka kai ni ina zaune. So dama tun ƴan uwana da suka kawo ni da suka koma gida suke faɗa wa mahaifina, anya wance za ta iya rayuwa a wannan wajen? To ka san mu Fulani, mahaifina mutum mai fulako, sai ce to tunda har Allah ya sa an riga an kai ta, yanzu zuwa zan yi na ɗauko ta. Kaddara ce Allah ya so jarabtar ta, Allah ya bata cin ikon cinyewa. Iya abin da mahaifina ya faɗa min kenan. Har ya zamana ma ko da yana Niger ko Najeriya yana yawan kira na da wata matsala, saboda da aka faɗa mai yanayin da environment ɗin wurin yake, hankalin shi baya ba a kwance yake ba. So bayan duka na zo na ga waɗannan abubuwan, dan ni kasa mai magana ma ne na tambaye shi ba'asi ko me yasa yi min ƙarya ko wani abu daban. Duk na sa a raina zan zauna. Eh, na yi haƙuri, na sa a raina zan zauna, Allah ya so jarabta ta ne, na yi haƙuri na cinye jarabawar. Idan za mu yi girki da sosuwan masara na muke yin girki, ruwa sai mun ɗebo ga waye da dai sauransu, rayuwa dai ta ƙauye yadda ake rayuwa a ƙauye. Duk ban yi ƙorafi da wannan ba, na yi haƙurin. Ba tsananin so ba ne. A shekaru na lokacin da na yi aure, I'm just 19. A shekaru na a ce na yi aure na fito ko wani abu daban, zawarcin ban san in na bar hannun shi hannun wa zan faɗa ba. Wannan shine ya sa min na ƙi ƙoƙarin dannewa na zauna. Bayan mun fara zama da matar shi, abu ɗaya da na san na tambaye shi, na ce mai wane ka ce mun baka tare da matarka? Sai ce.